Ba daidai bane mu ɗauka mu almajirai kamar fi kowa imani, ba haka bane. Akwai wanda bai da haddan izu 1 a Ƙur'ani ko izu 2. Mai iya yiwa ne a cikin wanda suka haddace Ƙur'ani a wurin Allah ya fi su daraja. Don ba ko da yaushe matsayi yake tabbatuwa a wurin Allah da tarin ilimi ba. Wani lokaci ilimin sai an gwama shi da aiki, kuma aikin ba shi kaɗai ba, sai an duba takawa da ke zuciyar mutum. Sannan takawan nan Allah ta'ala ne kaɗai ya san wane ne ya fi ɗan uwansa a ciki. Ana iya ga alamunta, amma yaƙini ya keɓanta ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi yake da yaƙinin wa ya fi ɗan uwansa. Kula ga wannan, ban isa na ce ni na fi likita wane ba ko kaza ko na fi shi kishin addini. A'a, dole idan suka ba da shawari a saurara. A jiya, kamar yadda faɗa da safe, ban ɗauka ba za a karatu ba. Na samu saƙon yan uwa da yawa, likitoci da na san su a Saudi Arabia, na san wasu a ƙasar Malaysia, na san wasu a Dubai, na san wasu a Ingila, wasu a Amerika. Dukkaninsu musulmai ne, kuma mutane da kasan su sani na hakika masu kishin addinin. Wasu ma daga cikinsu ina burin na zama irinsu a wurin son addinin. Wasu daga Najeriya ne, muna tare da su kullum, rayuwarsu harka ce ta addini aulawiyya. Amma kowa sai ya kira ya ce in dai a zamanin fiyayyen halitta sallam akan matsalar ruwan sama ya ce sahabbai, da Allah ku zauna a gida ku yi sallah, ya tabbata. Kuma ya ce wanda ya ci tafarnuwa kar ya zo masallaci don kada ya cutar da mutane. Suka ce in dai waɗannan hadisan akwai su, to girman fitinar wannan coronavirus ko wata annoba da ke kama da ita ya wuce wannan. Ya ce mutane da ba san hatsarin da ake ciki ba ne. Ƙasashen da ke da medical facility, suke da expertise a duniya, suna nan suna kuka, suna neman a kawo musu ɗauki. Duba da irin ƙasar Italy, wanda a duniya suna cikin developed nations, amma suna cikin halin kakanika a halin da suke ciki yanzu. A Germany al'amarin ya lalace a yau, sun shiga cikin halin kakanikayi. A ƙasar Spain al'amarin ya gurɓace. Yau an waye gari mutane a asibiti ana kwantar da su akan hanya, a ƙofar asibiti ake ajiye su. So duk waɗannan al'amura da suke faruwa, mu Allah ta'ala ya taimake mu almajirai muna buɗe Qur'ani mu yi tafsiri, amma Qur'anin sai ya ce mana mu tambayi wanda suka fi mu sanin al'amarin da ba mu sani ba. Ba na treating kaina sai na je asibiti an duba ni. Idan ina son a mun tiyata ko surgery, ba na yi wa kaina sai na yi. In a cikin iyalai na akwai mai buƙata, sai dai na kai asibiti a yi. Ashe na amince tafsirin nan da nake yi ba shi kadai ne zai yi surgeryn wannan matsalar ba. Me dalili? Abin da tafsirin ya koya mini shine in ban iya ba, na je wajen wanda ya sani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To kaga a nan na yi aiki da Qur'ani da ya ce na je wajen wanda ya sani in ni ban sani ba, sai in je sai mun maganin abin da ya dame ni. To wannan shine amfanin Qur'ani. Ba kawai in ɗauka cewa daga ina iya tafsiri kowace matsala a duniya zan saba da kowa ba. A'a, mu riƙa yi wa juna adalci, mu riƙa saurara wa 'yan uwanmu da suke likitoci, musamman waɗanda suke da expertise a area. A wannan issue ne na public health, muna da likitoci da suke manya-manya akan public health. In muna buƙatar wani lokaci ɗaukan mawkifi, ko da ko hukuma ba da ce ga matsayinta ba, sai mu kira waɗanda suke da takhassusi a ɓangaren, mu zauna da su, a tara su, a zauna da malamai su ga girman matsalar, sai mu tambaye su: amma idan muka ce za mu yi kaza da kaza fa, kun goyi baya? A'a, haka bai dace ba, saboda in an yi kaza da kaza akwai matsalan kaza da kaza. To sai kaga an magance matsala. Amma idan muka ɗauki kowace matsala ba ma sauraron shawarinsu, to ban musu adalci ba. Abun da yake gaya min ko da jiya dakta da muka yi magana yake ba da shawari, ya ce: "Malam, matsalar ba a kan kai nake magana ba, saboda kai kana shigowa ƙofar ka ta daban, ba sai ka gaisa da kowa ba, sai ka zo ka zauna. Amma matsalar waɗanda suke cakuduwa, yadda ake cika a Annur in kana darasin nan." Ya ce mu muna zuwa, ba yadda za a yi numfashin wani akan wani saboda cakuduwa ake. Dubban mutanen da Allah yake tara a wurin, Allah kaɗai shi ya san adadin su. Sai ce kula ga wannan, wani mawkifi ana ɗauka ba don kanka ba ne, don al'ummar da ka tara. In kanmu ne irin wannan baya ba mu tsoro. In a yau ni Isa, wallahi al'azim, zan ba da rayuwata a yau ya zama dalilin karewan coronavirus a Najeriya, wallahi daga kan kujerar na amince na bar duniya don Allah ya kawo ƙarshen ta a cikin Najeriya. Muna iya haƙura da rayuwarmu don wasu su rayu. Amma abin da muke tsoro, kar mu yi ganganci, tunda mu muna shiga masallaci ƙofar mu ta daban, mu zauna a kujera daban mu yi darasi, mu fita ta ƙofa daban, amma mu cakuɗa mutane ba ma damuwa da lafiyarsu. Wani ya yi tari akan wani, wani ya yi kaki akan wani, wani ya yi numfashi akan wani, wani ya gaisa da wani. Misali mai sauƙi, mun gamu da wani babban likita ranar Juma'a, sai ya ce, sai miko mu hannu, "Assalamu alaikum." Sai ya ce mu gaisa. Sai ya ce mu, na ce sai mun gaisa. Ya ce mu gaisa, ina masa raha. Sai ya ce ai ya sa sanitizer, ni ma na sa. Sai ya ce masa, sanitizer na aka sa shi minti nawa yake expiring? Sai ya ce kamar minti 20.
Sai na ce, to ni na na saka ya kai awa 1 da rabi da wucewa. Sai ce, to ai ya expire. Sai na ce, to kaga irin matsalar kenan, mutane ba su ma san sanitizer aka saka akwai lokacin da yake ƙara amfani ba. Wani sai ya ɗauka awa 1 duk yana nan. Duk inda ka saka, ya ce bayan minti 15 in zaka ci gaba da mu'amala sai ka ƙara sawa. Amma duk wannan ba mu sani ba, mun ɗauka in mun sa sau ɗaya ya isa. Duk kaga wannan menene? Sai kana mu'amala da waɗanda suka sani. Na yi magana da Dr. Munir Gwarzo, wanda yake chief medical director na State House. Na yi magana da Professor as well, shi ma da yake DG na NACA, da 'yan uwa da dama akan matsalan nan. So kula ga wannan, abin da nake kwadaitar da mu shine ba kowace matsala ce ta takaita akan mu ba. In akan mu ne, duk wanda zai zo ya ta'alim a masallaci, zan iya shiga wurin nan na fita in na ga dama. Wanda ke kusa da ni tsakanina da shi mita 3 ne, ba sitting arrangement ba ne? To amma damuwar waɗanda suke wurin, mai sauraro, kowa haka za a masa wannan gatan? Ba haka ba ne. To wasu matakai muna ɗauka ba wai don kan kanmu ba ne. In kan kanmu ne, wani lokaci ƙalubalen da muke tunkara karatun ma ba za mu yi ba. Amma matsalar ta shafe mu mu kaɗai ba ta hana mu yin darasi. In dai za mu iya tashi mu yi, ba ta hana mu yin darasi. Amma damuwar mu shine mu riƙa duba masu rauni da suke cikin halin kakanikayi. Muna da asibitocin da a yanzu na'urorin da suke da shi gaba ɗaya, a wasu jihohin ma idan case ya lalace na coronavirus sai an je ICU, intensive care unit. Akwai state da ba su da guda huɗu ba. Yanzu a Europe akwai gari ɗaya mai sama da 1,000 sun cika, ana kwantar da mutane akan kwalta. Ɗiban gawawwaki ya gagari motocin asibiti, sai an zo da motocin sojoji ake ɗiban gawawwaki kamar yadda ake ɗiban ƙasa a cikin wheelbarrow. Kuma waɗannan ƙasashe ne da suke da ci gaba da mu, Allah Ta'ala bai kai mu irin wannan mataki ɗin ba. So abin da nake so in faɗa a nan shine ba ina shiga cikin maganar da girma ba ne, amma mu riƙa yi wa 'yan uwanmu da suke da expertise, suke da specialization a ɓangaren kiwon lafiya, mu saurara shawarinsu. In ba haka ba sai a samu matsala. Tun da gafiyayyen halitta da ake masa wahayi, da Allah Ta'ala yake yabansu ya kare shi, ya canja matsaya akan kililin dibino saboda ya ba da shawari sun yi kuma abin bai yi kyau bai ce, to ku koma yadda kuka saba. Ya ce kuma antum a'lamu bi amri duniyakum, al'amarin duniyan nan ku kuka sani, ni ban san shi haka ba. Saboda haka ku ci gaba da yin abin da kuka saba. Baya ga wannan, mu duba kissar fatawa da aka yi, duba ɓangare ɗaya ba a duba ɗaya ba ya kawo matsala. A cikin fiqh sunna, mu duba ta'aliq na Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqh sunna, mujalladin farko a shafi na 64. Wani sahabi ya yi tafiya da 'yan uwansa sahabbai, sai janaba ta kama shi. Me ke faruwa? Sai tambayi wasu daga cikin sahabbai, sai ce janaba ta kama ni. Sai suka ce, kana da ruwa? Sai ya ce eh. Suka ce, to ai wajibi sai kayi wankan janaba, saboda ya kwanta ne mafarki. Wajibi? Suka ce wajibi sai kayi wankan janaba. Ya ce ba ni fa da lafiya. Suka ce ai wajibi sai kayi wanka. Sai ya je ya yi wankan janaba don ya yi sallah, kuma dalilin wankan Allah Ta'ala ɗauki rayuwarsa. Aka zo aka gaya fiyayyen halitta, aka ce gashi fa abin da ya faru, iya da janaba ba lafiya, amma su sun ce tunda akwai ruwa dole sai an yi. Kaga sun nuna ɓangare da suka kalla na ilimi shine inda ba ruwa sai a yi taimama, tunda iya da ruwa sai yayi. Ba su duba ɗaya janibin da ba su sani ba, shine na cutar nan tana buƙatan wanda ya san cututtuka da magani ya ba da fatawan cewa idan aka yi wankan nan za a samu waraka ko kuma zai ƙara muni. In zai ƙara muni sai a ce a ba sai ka yi wanka ba. Sai suka ba shi fatawa, sai ya wanka, dalilin wannan ya rasu. Fiyayyen halitta a gaya masa, ya ce su suka kashe shi. A wata riwaya ya ce Allah ya tsine musu, a wata riwaya ya ce Allah zai saka masa, su suka kashe. Sai ce in ba ku sani ba ku tambaya mana. A'a, ai mun dogara da ayar in ba ruwa a taimama. Ya ce to in kun dogara da wannan ayar ba ku san kuma akwai abin da ke hanawa ba. Kaga janibin da suka sani shine na ayar da ta ce in ba ruwa a yi taimama. Amma ɗaya ɓangaren kuma shi da ba su da ilimi a ciki, akwai cutar da kuma ba ta buƙatar ruwa. In ba ta buƙatar ruwa sai a yi mai, sai a haƙura. Akan fa tafarnuwa kaɗai fiyayyen halitta ya ce idan ka ci kar ka zo, don tana iya cutar da mala'iku, wata riwaya tana cutar da masallata. Tafarnuwa fa, akan wannan aka yi hukunci. Me dalili? Saboda shi addini maslaha yake dubawa. In ni na aminta na ce na sadaukar da rayuwata, duk wanda ke wurin haka yayi. Idan ni ina da gatan da in ba da lafiya ina da aminai ko yan uwa ko wani rufin asirin da za a duba lafiyata. Akwai wanda idan ya shiga jarrabawan kuɗin maganin ₦1,000 ba zai iya ba. Su da in ana taking fatawa matsayi, ba ana auna da masu ƙarfi da wadata da rufin asiri ba ne, ana duba da mafi rauni a cikin society, wani hali suke ciki. Muna cikin al'ummar da talakawanmu a yau abinci ya gagara, wajen kwana ya gagara, ruwan sha wani a gidansa a yanzu babu ruwan da za a sha.
Idan za mu yi fatawa, sai mu duba na ƙasan nan wani hali suke ciki. Idan suka shiga wani jaraba, ni da kai me za mu iya musu? Ba mu duba mu matsayin da muke ciki ba, matsayi na mai rauni ake duba, shine tausayi da jinƙai. Akwai matakin da in ya kai ba za mu iya musu komai ba. Kuma wannan al'amari a yanzu ba shaɗi ba ta ba ne, gashi nan ya bayyana a duniya. A ƙasar Saudiya akwai waɗanda sun kamu da shi, ko a yau an samu sabbin cases sun fi 30. Kuma muna magana da su, muna magana da malamansu, muna magana da lecturers a universities, muna da magana da likitoci a can. Babu garin Allah da zai waye da mu magana da su ba. Jiya nan na yi magana mai tsawo da wani dakta daga can, musulmi ne, Balarabe ne. Mun fi awa 1 da shi yana mun bayanai akai. Yace mutane fa ana rena abin nan, mu fa yanzu ga halin da muka shiga ciki a yanzu. Sun kai matakin da gida ma likita ba iya zuwa ya je duba iyalansa, asibiti ne. Ya ce sa irin mask na fiska kadai ya sa yanzu fiska ta shashshata, sai ga fiskar mutum ta yi rami har jini take tara saboda tsabar sa face mask a fiskarsa, saboda ko hutu ba sa yi. Muna cikin rauni a Najeriya, ba mu da kayan aiki sosai a asibiti, ba mu da magunguna yadda ya dace, ga kunci, ga talauci. Wasu al'amuran mu yi hikima mu takaita kar su shiga cikinmu da yawa, saboda kullum rigakafi ya fi magani. Alwiqaya khairun min al-ilaj. Idan za mu yi wiqaya din, shi zai fi dacewa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya takaita mana fitintunan nan, Allah ya nuna mana ƙarshen su. Kuma na biyu, kada rauni ya yawa a jikin mutane, don an ce a takaita kar a tsorata, kada tsoron coronavirus ya kai tsoron Allah a zukatan mutane. Wannan kuskure ne. Fitina ce, jarrabawa ne, annoba ne da Allah ya jarrabe mu da ita. Duk wanda Allah ya kaddara sanadinsa ne, ba abun asara ba ne don an tafi a cikinta, saboda shahada ce. Amma laifin shine mu yi ganganci. Idan mutum ya yi ganganci kuma ta kashe shi, ba fa shahada ya ba. Ana magana akan wanda ya bi duk matakan da ya dace ne. Amma mutum da kansa ya ga fitina ya je jefa kansa, an ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. In kuma kana ganin cuta ne, ai la tatamannaw liqa al adu ne, fa idza laqitumuhum fathbutu. Kar ka riƙa begen gamuwa ma da abokin gaba. Ba fatan alheri ka ce Allah ya haɗan da abokin gaba na, nabi ce kar ka yi wannan begen. Kullum ka riƙa wa kanka fatan alheri, ka ɗauki matakai. Inda fatan gamuwa da abokin gaba ake, ai da manzon Allah zauna a Makka da bai je Madina ba. Inda kawai ana fatan kawai take ne a mutu, da bai sa sulke a filin yaƙi ba. Duk waɗannan yayi ne ya ɗauki mataki, precautions. Amma idan ajali ya zo, babu ba dabara. To mu yi imani da Allah, mu zama masu haƙuri, mu gane wasu a dalilin wannan zai ɗaukaka matsayinsu Allah ta'ala, dalilin wasu Allah zai kankare musu zunubansu dalilin wannan annoba, wasu sa yi shahada. Amma abin hatsarin shine kar a same mu da sakaci da rashin sanin ya kamata. Wanda ya sakaci ya mutu a irin waɗannan abubuwan bai zama shahidi. Shahidi wanda ke samun darajar shahada, wanda ya bi dukkan matakin da ya dace, babu ganganci. Me yasa aka ce wanda ya ɗauki ya kashe kansa bai shahada ba? Ai kaga me dalili? Saboda akwai iyakan abin da mutum zai iya yi. Don haka waɗannan abubuwa, na farko mu zama masu imani da Allah, mu ɗauki matakai mai tsanani a kan na nisantan duk abin da zai samu watsuwar cutar. Na uku kuma mu yi tawakkali zuwa ga Allah. Wajen tawakkali zuwa ga Allah akwai al'akhadhu bil asbab. Duk abin da binciken likitanci ya ce ko hukuma ta bincika ta ce a ɗauki matakin karewa, mu kwatanta yin biyayya ga wannan. Wannan duk al'amura ne muhimmai wanda Allah ta'ala ya sa zai zama sanadinsa in mun ɗauki mataki, insha Allahu ta'ala duk wanda ya zama sanadi a cikin mu shahada yayi. Kuma shahadar nan muna roƙon Allah ya ba mu ita dare da rana, amma kuma kar mu yi ganganci wajen jefa kanmu cikin halaka. In muka yi wannan kuma bai zama shahada. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya takaita fitinar a Najeriya, Allah ta'ala ya ba mu mafita waɗanda kuma Allah.